Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Idan dai ba ku manta ba, muna kan littafin nan Bonono, wallafar na Allah Ado Anas. Idan dai ana biye da mu, an ji cewa Samira ta shiga cikin halin damuwa da ɗimuwa tare da nadama bisa ayyukan da ta gabatar a baya. Ta yitar da mummunan halin da ta sa kanta. Babu guzurin da za ta fuskanci hisabi da shi. Ahmad ta hakikance ya tsallake siraɗin sharrinta, ta kuma yi masa murna cikin zuciyarta. Hakika ya more rayuwarsa da tarbiyyar da ya samu, zai gina iyali tare da Sadiya su zama ababen sha'awa. Daga yanzu ta zama ƙwaibara gurbi, babu wanda zai yadda ta fashe gaba gare shi cikin sani, ko da ko waɗanda suka fi kowa kusanci da ita. Wannan shine sakamakon tambele da rashin kamun kai. A cikin tunaninta ta ce da wannan al'amari gara ma a ce almajiri ta aura wanda gidansa yake a kwararo, tabbas halin da za ta samu kanta zai fi wannan sukuni. Nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Alhaji Mai Kanti bai tsira ba, ya kasa riƙe hawayen da suke ɗiga daga idanunsa. Ba zai iya zayyana halin da zuciyarsa ke ciki ba ko azabar da take ɗanɗanawa. Duk da girmansa, ko yake a bayyane, ya haƙiƙance ya cuci kansa da iyalinsa. Bayan shafa musu wannan mummunar ƙarangiya, zai wasu da abin faɗi, ya maishe da 'ya'yansa marayu domin aron gamar da ba nasara. Ya tabbata shekarunsa ba su amfana masa komai ba. Duk abin da ke faruwa da kansu suka yi farashi, biya kuwa ya zama dole. Da sannu wannan cuta za ta taushe shi kamar yadda zago ke ratattaka katako. Da labarin cutar ƙanjamau yake ji, yau gashi sun haɗu da ita a daidai, zai kuwa zama abin kwatance. 'Yan baya su mayar da mutuwarsa darasi. Adanan cikin ikon Allah bai kamu da wannan cuta ba, amma ya ƙaurace mahaifin nasa lokacin da yake buƙatar tallafi da gare shi. Ya yi butulci ga ɗawainiyar da ya a rayuwarsa, tuni ya saki akan Alhaji Kabiru ba zai tashi ba. Zuciyarsa ta cika da ha'inci, mugunta da handuma. Ya ba zama cikin hasashen dukiyar da zai gada, ya yi abin da ya ga dama da rayuwarsa, babu mai kwaɓarsa. Da zai iya ba makawa da ya gaggauta ƙarshen wahalar majiyacin. Zuciyarsa ta ƙawatu da abubuwa da yawa domin dama za ta samu muddin bai tashi ba. Yana tunanin motoci da suturu na zamani da zai shiga. Gabas da yamma, kudu da arewa sai ya shahara. Kisma-kisman da suka ƙawata sabuwar duniyarsa ba su da ma'auni. Lokaci ya zama tamkar harshen maciji gare su baki ɗaya. Wani sa'in gudu yake, wani juyin kuwa tamkar riƙe shi ake yi. Bugun zuciya ya zama agogo, kowace daƙiƙa jansu take zuwa ƙarshen da a yanzu suka ƙi jini, ƙarshen da suke zulumi da fargaba. Yau ta rushe abin da jiya ta gina, sannan ta hana gobe ginshiƙi. Da abin da yake a doron ƙasa ba shi da sauran tasiri. Adnan Kotini ya yi nisa cikin kullum makirci na yadda zai rubda ciki kan dukiya shi kaɗai. A wannan muradi zai hallaka duk mai taka masa birki ko zama shamaki, ko da ko wadda ta haife shi ce ko ‘yar uwarsa ɗaya tilo. Yana mai cike da jahilcin halin da suke ciki. A gare su wannan dukiya gara babu da ita, domin ba ta da wani amfani a yanayin da suke ciki. Kwana guda tsakani Ahmad ya samu labarin ba a waye gari da Samira ba sakamakon haɗiyar guba da ta yi. Ya tausaya mata matuƙa duk da cewa bai san hujjar kisan kan da ta yi ba. Ya tabbata ‘yar uwarsa ce ta jini bayan gaskiya ta bayyana gare shi. Cikin 'yan kwanaki Hajiya Barira ta fita daga kamanninta. Babu sauran ɗanɗano a harshenta, hancinta ba jin ƙanshi ko wari, idanunta suna gani duru-duru. Hatta wanka ko wanki ta yi watsi da su. Babu yunwa a cikinta balle a yi zancen ƙoshi. A taƙaice ba wani abu da yake da sauran ƙawa gare ta. Numfashi ne kurum ya bambanta tsakaninta da kujerar da take zaune. Babu tashin hankali ga ɗan adam kamar sanin kwanakin da suka rige masa a duniya ƙididdige suke. Ta biyo gangara mai santsi wadda ba ta da zango. Ɗan da ta haifa baya tausayawa halin da iyayensa ke ciki, domin shagalin gabansa kurum yake yi ba tare da makokin ‘yar uwarsa ba. Ya ɗauke ƙafa daga zuwa asibiti domin sanin halin da ake ciki. Duk wanda zai masa magana, burin gabansa bishara da cikawa mahaifinsa. Kullum aikinsa ya shaye tatil da busa hayaƙi. Bayan da Alhaji Kabiru ya fara samun sauƙi, Alhaji Usman ya rinjaye hankalin Halima domin su je su tabbatar da abin da ya sanar mata. Ko daga nan Halima ta gane shi, abin da ya daɗa tabbatar mata da lalle mahaifin Ahmed ya bayyana. Sun yi wa mahaifiyarsa Mira gaisuwa bisa ga rashin ‘yar tata. A da nan ko aka samu daula domin ya tabbatar komai ya rage shi ɗaya tilo. Alhaji Kabiru ya tsinkaye abubuwan da ke jiransa. Ina ma a ce take ya mutu madadin wannan kunci da ya fuskanta. Kwanansa 7 bai haɗa ido da ɗan da ya haifa ba, wanda kuma ya rage tilo a rayuwarsa. Adanan ya ɓarnatar da dukiyar mahaifinsa fiye da kima, ba kwa tare da la'akari da halin da yake ciki ba. Labarai sun riske shi kan irin ta'asar da yake tafkawa, abin da ya sa shi waiwaye ga irin abin da shi kansa ya da ƙuruciyarsa. Barewa ba ta yi gudu ɗan rarrafe ba. Ga larurar da likita ya gano a tare da shi, sannan ga dukkan alamu matarsa ma tana cikin wannan hali, domin duk ta fita daga hayyacinta. Lokacin da suka isa asibiti, hankalinta ya tashi game da kasa gamsuwa da cewar tsohon mijinta, ma'abocin fankama da ɗagawa, wanda baya ganin kan kowa da gashi, shine kwance kan gadon asibiti shame-shame da ba zai iya aiwatarwa kansa komai ba balle waninsa. Bata taɓa sha'awar sake kallon wannan fuska ba ko da tsawon daƙiƙa guda. Ta zo wajen saboda yayanta ya matsa da kuma darajar haihuwa da ke tsakaninsu. Waɗannan idanuwa za su maida ta cikin kogin zafi da ɗacin da ta fito a ciki, su zama bakan gizo ga hadarin farin ciki da yake shawagi a samaniyarta. Su ne a baya suka sanya wuƙa don yankan ƙauna, zumunci, rayuwa da walwala tsakanin danginta. Da ganinsa duk ya fita daga kamanninsa na ainihi, kyama ta lulluɓe ta. Ta sassarfa tamkar za ta juya da baya, amma wani abu mai kama da tausayin halin da yake ya dakatar da ita. Ya kamata ta saurari abin da zai faɗa, domin akwai alamar nadama a fuskarsa. Tun daga yanzu ya fara zama yasasshe, abin banzatarwa domin rashin amfaninsa. Wannan so taɓa ne daga alamar sakamakon da zai gamu da shi na ta'asar da ya afkawa zamanin da yake da ƙoshin lafiya, domin ya shagala da sasantawa da irin wannan wuni. Hakika fitarsa daga wannan yanayi cikin lafiya sai dai shiri na wanda ya halicce shi. Da idanun Alhaji Kabiru suka waye akan Ahmed da mahaifiyarsa, ya kasa sukuni tsakanin kuka da dariya, murna ko bakin ciki. Bayan duk irin wulakancin da Alhaji Kabiru ya zarta kan Halima, a yau ɗan gudan jinin da ya wofantar shine kurum zai iya amfani gare shi. Matar da ya kora da aibatawa ita ce yake kallo wajen samun sanyin zuciya da ɗauki daga yanayi na ƙaƙanikai. Dangin da ya ci zarafi yau su yake hanga don neman sutura, da abin da ya mallaka a yau ba zai amfana masa komai ba, domin lafiya ce ginshiƙin rayuwa. Alhaji Kabiru ya buɗe ido, ya wayi gari a zahiri, ya fito daga duhun da ya wanzu a rayuwarsa ta gabani, sai dai da na sani ke ya ce. Abin takaici ga duk wanda yake da alaka da Alhaji Kabiru a wannan zama na asibiti shine duk lokacin da jikin ya motsa masa sai dai ihu, ba wata addu'a daga Alkur'ani ko sunna. Da a ba ta da tana amfani a yau ko ita ba zai riƙa ba, domin bai tashi a wannan tafarki ba. Ba shi da arabu balle boko. Ƙoƙarin neman afuwa daga Halima ya sanya ciwon da yake addabar ruhinsa tsananta da kuma janyo hawaye daga idanunta. Ya ja tunaninta zuwa baya mai raɗaɗi da ba ta fatan waiwayawa. Hawaye ne ke tsatsawa daga idanunsa masu cike da nadama lokacin da ya kalli Halima ya kuma shaida ta. Ya tuna ranar da ya kore ta haɗi da cin zarafi da wulaƙanci, yana mai cike da sanin cikin wannan yaro da yake a tsaye. Alhaji Kabiru ya tuna cewa bai auri Halima domin yana son zaman aure da ita ba. Ya fahimci wannan dalili ne yasa bai samu amfani daga alhairan da Allah ya gina ta kansu ba, waɗanda suka ɓuya gare shi. A yau sun bayyana a zahiri. Da za a sake ara masa rayuwa zai koma ba ya so ya ginshiƙi da sabon zubi, ya riƙe ta abokiyar rayuwa ɗaya tilo. Ita kurum za ta fi masa duk wata ni'ima da take a duniya. Zuciyarsa ta sake karaya a lokacin da ya kalli Alhaji Usman domin neman afuwar cin amanar da ya ga iyayensu. Halima za ta yaye masa wahalar da ya jefa ta a ciki na shekaru masu yawa, ya kuma yi sanadiyar ajalin iyayenta. Ubangiji yana son ta domin ya ba ta ƙarfin gwiwar ganin wannan rana, ya sanya mata juriya da ɗawainiyar tarbiyyar ɗanta wanda ya zama sanadiyar buɗe sabon babi. Ta tabbata duka wannan Allah ya yi domin gwaji ga imaninta. Dan haka ta yafe ko saboda darajar ɗan da yake a tsakaninsu, amma ina ga sauran 'ya'ya da iyaye da ya jefa a hali irin wannan. Wasu sun mutu, wasu kuwa ba zai sake ganin su ba. Hakika ba za su sake haɗuwa ba sai a ranar hisabi, wadda babu yafiya, kowa ƙari yake nema ga mizaninsa. Kabiru, in ji Halima, kaɗan ya rage ka lalata min rayuwata. Ka raba ni da iyaye, dangi da duk wanda nake ƙauna. Tana fitar da lafazinta cikin alamun kuka. Ka hargitsa duniyar da nake nishaɗi, sukuni da annashuwa cikinta. Ka canza min zaƙi da ɗaci, ka maye gurbin sanyi da zafi, ka sanya min yunwa da ƙishirwa, ka sake ni a cikin igiyar ruwa sai lalube da fata. Ta ɗan saurara sannan ta ci gaba. Ba zan riƙe ka da wannan ba, sai dai ba zan taɓa manta ba. Waɗannan kalamai sun sauƙaƙa nauyin da yake a zuciyarsa, amma mikin da yake tare da ita babu wani abu da zai warkar da shi.
Ya sake kallon Ahmed ya kira shi zuwa gare shi, ba domin mahaifiyarsa ta yi masa ishara ba da kuma kallon ƙarfin gwiwa daga kawunsa, bai so amsa gayyatar ba. Halima ce kaɗai uwa uba da kuma danginsa a baya. Ko daga na Alhaji Kabiru ƙaunar ɗiya da uba bata shiga zuciyar Ahmed ba. Sai tausayi na ɗan adam yayin da ya afka cikin wata fitina. Da Halima ta juya za ta tafi, Alhaji Kabiru ya ji kamar zuciyarsa za ta bulluko daga ƙirjinsa. Wani sabon baƙin ciki ya masa zobe, duhu ya rumfa ga samaniyarsa. Ya tambaye ta, Halima, ko za ki dawo na sake ganin fuskarki? Ban zaci za ka sake gani na ba. Na zo domin tabbatarwa da ɗanka cewa kai ne mahaifinsa. Wannan na cika. Shi kam yana iya dawowa tun da ka gane kuskurenka. Kun haɗu kuma ba zan ja muku layi ba. Gare ni wannan ita ce ziyara gare ka ta farko kuma ta ƙarshe. Yanzu Halima ba za ki riƙi zuwa gare ni ba, ko na samu sauƙin raɗaɗin da yake addaba ta, in ji Alhaji Kabiru ba, wanda ke cike da sanin bayan halin raunukan da yake akwai cuta alaƙaƙai ga kuma mikin da ya addaba zuciyarsa daga nadama abin da ya gabata. Daga ne da Halima take magana ko kusa ba za ta sake dawowa gare shi ba. Wannan ma ta yi ƙoƙari bisa la'akari da abin da ya gabata a kanta. Ya sanya kulkin ƙarfe ya tarwatsa halin zaman jin daɗin da ya wanzu a tsakanin iyaye da 'yan uwanta tamkar tangaran. Yanzu ne take ƙoƙarin tsinto tsingaran a hankali domin neman sabon manufa. Ba kwa ta ƙauna wadda zai tankwaɓa hannunta. Allah mai iko, yayin da take ƙoƙarin gina wata daular, shi ko yana kan gangara mai santsi da tsini sakamakon munanan ayyukan da ya tsururuta a cikin rayuwarsa. Alhaji Kabiru ya tuna ranar da ya kyalla ido ya gano Halima tana dawa daga makaranta littafi a hannu. Ya sake mata kallo na shagala, mugunta da keta. Ya lashe harce kamar mayunwacin maciji da ya samu kalaci, kamar yadda ya saba duk lokacin da zuciyarsa ta ƙayata masa irin wannan mummuna aniya. Da ya furta wannan ƙuduri, abokinsa mai kanti ya gargaɗe shi akan shingen da ba zai ƙetar ba, duk irin dabara, makirci da yaudarar mutum. Ya tabbatar gare shi tarbiyya da kamun kai irin na Halima. Da ƙoƙarinsa ya ci tura bayan duk wata kisa da makirci da ya ƙulla. Amma Kabiru bai san bari ba sai ya tsinka. Ya yi alƙawari ko da aurenta zai iya domin karya lagwanta. A ganinsa ba a halicci matar da tafi ƙarfinsa ba muddin ta gifta zuciyarsa. Ya shiga malamai, 'yan bori, bokaye da sauran masu tsibbace-tsibbace da su dabaru. Ya haɗa kai da wata ƙawarta ta samo masa gashin kanta a wajen kitso da kuma ƙasar tafin sawo game da farata, ya danƙa ga masu biɗa. Suka gabatar da munanan sihiri akan Halima. Bayan sihirce-sihircensa da ya kirawo ta, ta zo gare shi cikin murmushi da fara'a. Daga wannan rana duniya ta wayi gari Halima ta ce in ba Kabiru ba sai mutuwa. Ta ƙalubalanci iyayenta a sarari da ɓoye kan wanda suke gani bai fi dabba daraja ba saboda ɗabi'unsa. Ya galaba a kan yadda iyayenta suka yi gumi da ɗawainiya suka sadaukar da kansu domin gina ta kan tarbiyya ta gari. Ya haɗa jininsa gurɓatacce da nata tsarkakakke. Ta taɓa samunsa a cikin ɗakin aurensu tare da mai aikin gida, amma ja'iri bai nuna nadama ba, ita kuma bata iya neman tashin hankali ba. Hakika ya mallaka da kuma yin dabaibayi ga tunaninta da sanya mata tsoro da fargaba. A yau ga adashi yana ɗauka jimla abin da ya zuba tun daga ranar da ya waye gari ya gan shi mutum. Ya asasa gaba tsakaninsa da mahaifinta domin sun ƙiyarsa da sharri. Ya hana ta zuwa wajen makokin iyayenta domin ƙeta, shi ma ya gaza zuwa. A yau ɗagawa ta koma tausayin kai, nadama da rashin kataɓus. An tsane shi a rayuwa, gashi za a ƙaurace masa a mutuwa. Ciwon zuciya da fargaba da ya sanya bayan Allah yana mai ƙyaƙyata dariya, su ku suna kuka. A yau an yi musayar bigire, ga abubuwan suna dawowa gare shi tamkar fuska a madubi. Tun daga yanzu ya fara zama abin buga misali. Wannan tsaiko mai ɗaci ina ma ya zama gajere matuƙa. An shaƙe shi bai ga hannu ba, jansa ake yi kuma ba da yatsu ba, babu kwasura ko siffa a da'irar da yake. Likita ya gaya masa zai iya mora abin da ya saura a rayuwarsa muddin ya lura da lafiyarsa ya kuma ci abin da ya kamata. Amma anya, wai an yi yamma da kare? Tun daga lokacin da ya masa mummunan bishara ba tare da tausaya halin da yake ba, tumbinsa ya ƙoto tawaye, ya tsani kansa, bala'i ya fara sauka tun da kan 'ya'yansa, al'umma kuma na gudunsa. Da ya zai iya sasanta jiya da yau waɗanda sun yi uwar watsi? Bayan tafiya Halima, Alhaji Kabiru ya tabbatar da matarsa matsayin Ahmed a tare da shi. Zaman duniya zai ƙara tsanani da kunci gare ta, duk da cewa ta ba saura, ta zo duniya banza, za ta tafi a wofi. Hakika kafin ta mutu akwai buƙatar ta rubuta wani ɗan littafi game da rayuwarta domin ya zama gargaɗi ga 'yan baya.
Sai dai wannan suna ya kamata ta laƙaba masa domin masu karatu su fahimta? Kamata ya ta sanya masa sunanta, wato Barira. Bai kamata ta sa Hajiya ba, ai hajin da ta je ma Hadija kurum ta yi. Hajiya Barira na tsaka da waɗannan tunane-tunane, labari ya riske su cewa a samaman da jami'an tsaro suka yi a wani gida bayan an yi ba ta kashi da masu aikata miyagun laifi, mutum biyu sun riga mu gidan gaskiya, kuma Adanan yana daga ciki. Wannan ya ɗauke mata sauran wani tunani na duniya, ta ji tamkar babu jini a jikinta, ita da dutse ta rasa bambanci. Fargabarta a baya ita ce kada dalili ya zo da za a gane Adanan ba ɗan Alhaji Kabiru ne ba, wannan ta kau. Yanzu tsoronta mutuwa ba tare da barin baya ba, kuma za a tuna ta dalilin mijinta da ɗanta wanda kowa ke tsoron sharrinsu, ake tar da sunansu. Ko a kushewa wani zai tsine musu. Daga wannan rana za ta mayar da hankali wajen rubutun littafinta. Mutuwar Adanan za ta ƙara littafin armashi da darussan rayuwa. Babu abin da za ta ɓoye, ta bayyana a duniya abin da ya gabata ya kuma ɓuya a zuci. Zai maye gurbin ɗaya ya zama abin tunawa da ita da roƙa mata gafara daga masu karatu. Bayan sallama Alhaji Kabiru daga asibiti, rayuwa ta tsananta, ya zama ya sashe abin gudu. Zuwan Ahmed cikin rayuwarsa ya rage zogin wahalhalunsa tare da dasa wani tsiro na fata da samun hujjar rayuwa. Ya ƙara samun nadama matuƙa da gaske. Ya gane abubuwan da ya aikata a baya suna dawowa gare shi da siffofi daban-daban. Wasu ya gani, wasu ya ji. Kowane yana zuwa da nau'in azaba mai saɓa da juna, ko a jiki ko a ruhi. A gida shiru, babu kai kawo irin na baya. Tun yanzu sun fara zaman makokin mutuwarsu. Dole cikin hikima suka buɗe juna halin da suke ciki, suka kuma alkawarta zama domin mutuwa tare wajen taimakawa da ɗawainiyar kai. Hajiya Barira tana samun kewa daga aikin rubutun da take. Wasu sadarorin ta kalli mijinta kafin ta sauke alƙalami bisa takarda. Da ya iya karatu da idanuwansa sun kai inda rayuwa za ta gagara, amma abu akan matar sarki. Duk ta'adin da Adan ne a duki Alhaji Kabiru bai samu damuwa ba, ina amfanin baɗin da ba numfashi. Sarƙoƙi da 'yan kunnen mahaifiyarsa da ya sulwantar ba su sanya mata jin asara a zuci ba. Da ya ɗauki abin da ya fi haka, babu abin da zai sauya gare su. Ina amfanin dukiya garan da ba shi da fata? Gobe babu abin da za ta kawo sai kunci, fargaba da rashin tabbas. Jiyan da ta wuce ba ta amfana yau komai ba sai kasancewa guba, wuta kuma ga ingiyar rayuwa. Lokacin da Hajiya Barira ke ci gaba da nazarin abubuwan da za su shiga littafinta, waiwaye ya kai ga yadda takan sanya mahaifinta kuka saboda yawace yawacen da take na ta zubar. Ta zama ɓerar ƙarfi da yaji. Ta fito daga gida ba mahaifi, gashi a tsefe, fatala a hannu. Bayan rasuwar iyayenta, ba ƙaramin farin ciki kanin mahaifiyar ta yi ba da ta ayyana manufa aure. Bai damu da binciken asalin mijin ba, gare shi da babu gara ba daɗi. Madadin wannan yawon da take, ta auri kowane ne ya soyuwa a gare shi, kyan ya mace gidan mijinta. A yau gashi tana biyan farashin tambele da yawon sheki aya. Sakamakon yayi muni. Fatanta masu karatu su ɗauki darasi daga rayuwa mai cike da kaico. Ita dai ta yi fargajaji, ga ƙarshe nan tana buga ƙofa, ko bata buɗe ba kuwa ta kunno kai. Addu'a ta 'yan baya su samu amfani daga rayuwarta bayan ta zama babu. Hakan zai yi wune idan sun karanta littafin. Tana son kammala shi kafin mai riska ta riske ta. Za ta sadaukar da littafin ga Halima saboda ƙarfin hali na karɓar ƙaddara hannu biyu, ƙoƙari, jajircewa da juyawa ga mahalicci domin neman mafita. Wanda ya duba zuciyarta saboda zaluncin da aka zartar gare ta, ya aiko mata da taimako ta kowace jiha, ya jibanci al'amarinta. A yau za ta fara sabuwar rayuwa domin ta sadaukar da kuma kyautata abin da ya gabata. Saɓanin waɗanda suka kasa haƙuri suka gama kai da Iblis domin wofantar da jiyan da ta sauƙaƙa ga tafukansu. Gashi kuma sun rasa iko da yau. Halima ta cancanci abin da ya fi haka. Bara'atu ba ta da masaniyar halin da take ciki. Da haka duk wanda Iblis ya huɗu ba ya kuma shagala kwaɗayi rinjaye shi, zai afka cikin ramin da ba mafita. Amma waɗanda suka yi adawa da mummunar gayyata da son zuciya, sai Allah ya gina musu katanga daga sharrin da take ɗauke da shi. Da haka ta zama kara da kiyashi, wanda bai sani ba sai ya raruma. Tanimu da Larai ba su taɓa haihuwa ba, don haka ƙarshen rayuwarsu duk bai yi kyau ba. Amma haƙiƙa labarinsu zai shiga littafin da Hajiya Barira take rubutawa. Halin da suke ciki ya bayyana ga kowa, domin duk alamun cutar sun fito. Daga ƙarshe dubiya ma don tsegumi ake zuwa da sanin na ɗorawa, ba domin tausayawa ba. Larai ta riga ta nemi cikawa, bai kuma so haka ba, domin suna rige-rige a zuci na rabuwa da wannan akuba ta duniya.
Ga tsana da kuma ƙauracewa daga mutane, abinci ma jefa musu ake daga baya-baya saboda fargabar gamuwa da abin da yake cin jikinsu, kuma tsakaninsu suke taimakekeniya da yawa juna ɗauki da ɗebe kewa. Da ciwon Tanimu ya tsanani bayan nan, akwai ranar da ya nemi juyin kwanciya daga 'yan kallo da itace suka juya shi saboda kyamata da tsoron taɓa jikinsa. Babu abin da ya ba shi takaici bayan mutuwar Lare kamar yadda ta kumbura ta fara wari kafin a sanar da hukuma ta aiko ma'aikatan shara suka ɗauke ta domin kare mutanen unguwa daga haɗarin da za su iya faɗawa daga ɗoyin mushe. Wannan ma sai da suka sanya kayan leda da safa hannu da matoshin hanci, ba za a iya gane ko da ɗaya daga cikinsu ba. Duk da haka yana ganin tata ta zo da sauƙi. Shi fargabarsa kada a yi sake karnukan unguwa su afka masa su kalaci da shi. A yanzu ma kwarkwata, kuɗin cido da sauran ƙwarika kamar aiko sa aka yi zuwa gare shi. Hatta yara idan sun shigo makwancinsa hancinsa a toshe yake. Ba domin taimakon da yake samu ta haka ba, da ziyarar ma ba zai so ta ba. Gashi da sauran ƙuruciyarsa amma cikin najasa yake ko da yaushe. Mai cikakken imani ba zai iya kallon sa karo na biyu ba. Tanimu ya tabbatar bai aikata alheri a rayuwarsa ba, yanzu ya fahimci ba farko ne abin dubi ba, a'a ƙarshen dai. Daga ƙarshe an mai da shi asibiti inda ya cika. Alhaji mai kanti kuwa a ciwon zuciya ne ƙara sashi domin duk da cewa ya rame, fargaba ce ta ingiza tafiyarsa. Ya gamu da larura mai ƙwarzabar jiki da ƙwarzabar zuci. Juriya ta gagara daga nauyin abin da ya azabe sa kansa. Majiya da maɗanɗana suka raunana. Bara'atu kwasanna a hankali ta fara ramewa, wasu ƙuraje suka bayyana a jikinta masu ruwa da saɓa. Kanta ya fara tsini, gashin kanta ya fara sara-sara kamar na jariri. Zazzaɓi da ciwon kai suka tsananta, ta dinga yin mafarke-mafarke masu firgita ta. Duk ƙuruciya da kyawun jikinta suka gushe, har sai da ta fara gudawa, sannan aka ɗauke ta zuwa ga likita domin duba lafiyarta. Ko da yake mutane sun fara zato da zargin halin da take ciki. A asibiti aka tabbatar mata da sakamakon abubuwan da ta gabata a rayuwarta. Ta gwammace kowace irin cuta da abin da kunnen ta ji. Ba da jimawa ba al'amarinta ya bayyana ga mutane, da samarinta suka tsure suka shiga fargaba, barci ya karanci gare su. Suka fara ɗanɗana azabar rayuwa kafin su kai ga mutuwa da kuma abin da yake jiransu na rayuwa bayan wannan. Daga baya Bara'atu ta yi nazari ta kuma karɓi shawarar likita. Ta yi alkawari za ta tunkari rayuwa domin mora abin da ya saura daga jikinta. Tana sha'awar haihuwa amma tana ganin ta makara, domin ta yaudari kanta ta amince da makircin abokin mahaifinta. Shi ya fara sa ta a wannan tafarki. Ta tuna yadda ya mata alkawarin saya mata wasu kaya, ya ɗauke ta a mota, inda ya sanya mata wani agogo mai tsada da kansa. Sai dai bai saki hannun ba, ya ci gaba da wasa da shi, ita kuma ta samu nishaɗi daga hakan. Abin da ya biyo baya zai fi kyau ta bar shi a zuciyarta, domin ga sakamako tana gani. Yanzu dai tana buƙatar aure ko da kwa da wanda yake ɗauke da irin wannan cuta ne, domin likita ya gaya mata cewa suna aure a tsakaninsu. Za ta bincika ta kuma ci gaba da karatu domin cimma wasu bururruka a rayuwa. Tafiyar da nisa hanyar da ramuka da kwazazzabai, amma lalle gori, tsana da hantara ba za su taka mata birki ba. Za ta yi ƙoƙari wajen sama wa kanta rayuwa ingantacciya. Haka kuma za ta yi amfani da rayuwarta wajen faɗakarwa ga mutane domin su tabbatar babu komai a cikin duniyan nan sai nadama. Sannan cuta ba mutuwa ba ce, za ta kuma tabbatar da haka ta yadda za ta kula da rayuwarta. Ba da jimawa ba Alhaji Kabiru ya rasu, ya bar Hajiya Barira ita kaɗai, wadda 'yan uwanta suka zo suka ɗauke ta. Amma ta kammala rubuta littafinta, ta kuma sake duba shi domin tabbatar da cikarsa game da gabatar da gyare-gyare. Wannan ya bata ƙarfin gwiwa ci gaba da rayuwa da cuɗanya da mutane. Sai dai kash, hatta 'yan uwan nata gudun hira da ita suke yi, wasu har toshe hanci suke yi wai tsoron za su kamu. Tana baiwa mutane shawarwari game da wannan cuta a matsayin wadda ta kamu. Masu sauraron mu, nan za mu sa aya a cikin wannan shiri. A nan ni Muhammad Umar Kai Gama da na gabatar nake cewa ku huta lafiya.